Amma me ya ja tunaninka na tsallakawa ka ce zaka je Libya? Shin a ta yabe rabari ne ana shafa kai maka shafa, ko kuma a'a ra'ayi ne na wasu abokai, ko kuma a'a kai kuma ko ejen din mutuwa ne yace ma zo ana samun albashi kaza, ya dai abin ya kasance?
So alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya ƙwarai da gaske. Akwai dalili na farko, akwai na biyu, sannan kuma sai na sanci na uku.
Na'am.
Abu na farko, wani yanayi da aka shiga, ina cikin tuka daidaita sahu, sai a daidaita sahun nan ya kai ya girma. Yau ne gobe ne sai nake jin yanayin harkar tuƙi ba daɗi.
Yau gyara, gobe gyara.
Ana ta faɗi tashi, sannan kuma sai ga iyali suna ta kuka, mu wallahi abin da kake ba mu baya wadatar da mu, gashi gashi. Nake ganin so a tare da hakan ina wani aikin da nake ɗauka albashi, alhamdulillah a wannan lokacin albashin ya kai naira 45,000.
Na wancan lokacin.
Na wannan lokacin, tun da shekara 3 baya, ai albashin 45,000 yakan iya riƙe magidanci. Amma dai duk da haka, kamar yadda ka ce, shiga cikin abokai da shawarwari iri daban-daban, sai aka samu wani ɗan takura hakan nan na harkar tukin a daidai sau, sai muka yi ta ƙoƙarin ko dai mu sai mota ma mu riƙa yin Bolt. Dan saboda haka daga nan shikenan, abokina yana da mota kwarkwara, sai ke cewa ai shi yanzu in ya sayar da wannan mota ba abin da zai hana ya sayo mota ya riƙa yin Bolt. Daga baya sai ya ce ko ma dai mai shawara ga wasu 'yan uwansa, wasu abokansa, dubu ga suna Algeria, wasu suna Libya, samun mota ma wani abu ne, yaushe za mu yi ta bibiya wani ya sai mana mota? Ai kawai mu daure mu tafi can kawai, wata 3 wata 4 mun samu kuɗin mota mai dawowa.
Kasa na kuri na abin nan.
So Uku, eh.
wata 3 4 an samu kuɗin mota. Kai jama'a.
Dan saboda haka wai ba ma wai iya kuɗin motar ba, misali ka samu extra kuɗi, sannan kuma kuɗin da za ka sai motar ka ware shi gefe guda, sannan ka riga ka biya wasu bukatunka.
To a gidan shugaban ƙasar za ku zauna ku yi aiki, su ma kuɗi za su ɗauka har da zakar shekarar su baku.
Kafin na fita dai na san ƙasar waje da ake cewa ƙasar waje, sai nake zaton dan ma inda ka je in ka bar Najeriya ya kar ka tunanin kamar ba za ma ka ji zafin rana ba, sannan ba za ma ka taka ƙasar da za ta ɓata ma kafa ka ji ka ebi kura ba.
Abin da ganin cewa in dai ka bar Najeriya to arziki ya zo.
Eh, dan saboda haka irin labarin da ake ban sai nake cewa kai zan je ne tunani, zan je ne shawara. Daga ƙarshe sai ya haɗa ni muka tattauna dai, muka yanke shawara kawai tukunna mu fara zuwa mu samu mahaifiyarsa. Muka zauna ya fahimtar da ita, take cewa wallahi to Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku dace, kan Allah ya so yadda za ku cimma buranku. Dan saboda haka sakamakon irin wannan addu'ar da ta yi mana mai daɗi, sai na ji hankali na ya kwanta. Shikenan sai take cewa ai to ga shawarwari, ku haƙura da zuwa Algeria ku tafi Libya, tun da ga wani ga wani ga wani duk suna can, kuma alhamdulillah gashi nan suna ta yin abin arziki. Dan saboda haka mun zo muka tafi wata kasuwa, amma wannan maganar da nake gaya ma bayan mun fita daga Najeriya ne mun tafi Nijar. Muka je muna
Mun dawo da kai baya kaɗan, su mutanen da ce sun yi abin arzikin sun dawo da kuɗi sun sai motoci ne a nan ko kuma
ba sa ma nan, ba sa Najeriya, ba sa Nijar, suna can Libyan, kuma ba mu san wani irin yanayin rayuwa suke ciki.
Amma suke cewa suna yin abin arziki. To shi ke.
Dan saboda haka sai wani ya zauna, muka zauna da shi, yake cewa na ji labari za ku tafi Libya, me ya za a yi ku je Libya? Ga inda za ku je Jazair nan, Algeria kenan.
Algeria.
Dan saboda haka da kun tafi Jazair kafi ƙarfin kaza, kafi abinci dai da wani kayan da gida da mota waye duk kafi ƙarfin sa. Abin da za ka samu a Libya shekara ɗaya, in ka je Algeria a wata 3 za ka same shi. Sai kai dawowarka. Me zai sa ba za ku je can ba?
Shi ya je can ne?
Eh, sai dan saboda haka na ce ka taɓa zuwa?
Misali shi yawa.
Sai kamar kana gwara ne masa wannan tambaya, na ce da Allah yauwa na ji daɗin wannan magana taka, ka taɓa zuwa can ko kuma wani irin fa'ida ka fuskanta a wannan gwaran? Sai ke cewa a'a, ai ga abokansa da suka je.
Au.
Dan saboda haka shi ma ba dan yanzu ba a shirye yake ba, da tare za mu tafi. Na ce haka ne? Ya ce haka ne. Na ce to shikenan. Sai ya ƙara ƙarfafa min gwiwa. Dan saboda haka na ce to kawai mu yanke shawara mu tafi
Duk dai labarin gaba ɗaya na fahimta kansan kurege ne. A zahiri a ƙasa babu shuhudul ayyan wanda ya ga abin a zahiri.
Aiwa, sa Dan saboda haka abin da ya faru, sai muka kasan abin da muka yi ta dibi-dibi, sai da muka kai tsawon kwana 21 ba mu samu takamaiman hanyar da ake fita ta gaskiya da gaskiya da za ka tafi duk inda ake faɗan ba. Duk wanda yake bada labari ba zai iya ce ma zo in saka ga inda ake tafiya na zahirin tafiya na gaskiya.
Ka karɓi takardu, ka karɓi tsari, kai
komai. Tsari mai kyau, ka bi hanyar Eh, dan saboda haka na ki yadda da wannan, muka yi ta nuku-nuku, ni ko idan na kura wannan ɓangaren sai a juya nan ɓangaren.
da ta dace. A kudindine.
Daga ƙarshe dai abin da ya faru, har sai da na kalli waɗanda suke ejentin da suke sa su kira direbobi, direbobi su ɗauki mutum su kai mutum Libya ko Algeria ko Chadi. Sai da na gan shi face to face, ido da ido, muka yi magana da shi. Na ce ya tsarin yake? Ya gaya mana. Sai na ce to yanzu hankali na ya kwanta. Na ce amma da Allah gaya min menene matsala, sannan kuma menene wani irin aiki ne a can? Sai ce ba ku da matsala fa. Ya ce ba wata matsala, ba wani abu. Dan saboda haka na ce ka taba, na ce da Allah kakka kamar na wannan ɗinka, ka taba shiga? Ya ce a to ai yau sai yake nuna min kamar bai fi shekara 1.5 da dawowa daga can ba, da shi da iyalansa.
A lokacin.
Eh, sai na ji hankali na ya kwanta.
Kuma ce ma babu matsala komi da ayyuka a ƙasa.
Ba, ya ce da aiki a ƙasa, da kun je gashi nan wasu dama kuna zuwa wasu sun bar gurin, ko kuma ya ku je ku zauna kuma ya gurban aikin su. Kawai sai na ce to Sai na ce to
Kai jama'a. Mutuwa suke yi, su tsara, su gyara, su komi domin su samu riba. Kamar muke cewa kullum suka ce za su ba ku aiki, ku ne za ku ba su aiki. Ma'ana ka za ka ɗauki kuɗin ka kai rigima a baka gado, a kai rigima ka sai da gurin ka, kai rigima ka ciyo bashi, ko kuma gurin da aka amince maka a kasuwa ko gurin mu'amala ka saci kuɗin su ka miƙa wani ƙato ko ƙatuwa da sunan kana zuwa za ka yi komai, za ka yi kuɗi, za ka yi komai. Muna jin wannan kalma daga bakin ɗan uwa Malam Musa Muhammad wanda muke tura da shi a cikin wannan shiri kai tsaye. Malam Musa, muna jin ka. Yace ma kana zuwa shaf shaf babu wani damuwa.
Dan saboda haka daga nan sai na ƙara samun nutsuwa. Me zai faru? Kawai sai muka ce nawa ne kuɗinmu a lokacin? Sai ya ce sai fa kuɗin ku jaka 130 kenan. Sai muka ce to yanzu dai ga jaka 130 a hannunmu. A cikin Agadar sai da muka tafi muka samu muka sayar da ita, muka hada da wancan kuɗin, muka ga muna da jaka 30, jaka afuwan jaka 25. Daga nan dai muka zo tafiya ta tafiya, ni ban san yadda ake tafiya ba, shi ma bai san yadda ake tafiya ba. Aka ce Abokin tafiya ta, saboda bai taɓa bin hanya ba, ni ma ban taɓa bin hanya ba.
Shi abokin tafiyar ka.
Sai aka yi ta ganin, sai cikin ikon Allah sai muka haɗu da wani a cikin motar da muke, muka yi ta jin irin firarraken su, shi ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya san hanya. Sai muka yi ta bibiyarsa. Daga ƙarshe ce mu ina za mu je, wani gari za mu je? Muka ce mu kawai Libya za mu je. Ina? Sai muka ga ba eh, muka fara dibi dibi, wallahi ba mu san ma inda za mu je ba.
Sai ku fara Kamar mutum yana daga wajen Najeriya ce Najeriya za shi. Za shi Najeriya ina za ka? Sai tsaya ya dibi dibi bai sai ina zai shi ba.
Najeriya gari guda ɗaya ne.
Subhanallah.
To haka mu ma muka yi tunani.
Wato har kuka hau kan hanya ba ku san ma inda za ku a Libya ba.
Ba mu ma san inda za mu je.
Shi idan din bai ce muku ga inda za ku je da cewa daga kamar da muku alƙawarin cewa kuna zuwa wasu sun bar aikin su. Ku za ku karɓa aikin, bai ce muku a gari kaza za ku samu ba.
Bai ce ba mu ma mu Dan saboda haka abin da ya faru kawai sai muka ce ga mu dai da nambar dan uwanmu gashi nan.
Ku dai kawai kai ƙasar shi kenan.
Sai ce to yawwa shikenan kun gama komai, ba na nambar. Sai ya karɓi nambar ya sa akan waya, sai masa WhatsApp, ya masa sautiya, ya masa voice, sai ya magana da shi yake cewa a ina kake? Yake cewa a Sabaha yake. Yace to kun je a Sabaha yake. To ai sai ce to shi wannan mutumin a Sabaha yake, wannan motar mu kuma ai ta sa za mu je. Sai na ji hankali na ya dawo, shi ma hankalinsa ya dawo, yake ce ah to ashe kenan gari guri guri ne ma kenan.
In lakani aka yi muku a ranar ya fara karyewa.
Dan saboda haka sai na ce to shi kuma kawai sai ga mun dan shiga cikin wani yanayi, Ya ce abinda nake so da ku kawai ku bar wannan Sabaha, in dai ba shi kuka so ku je gurinsa ba, ku zo garin da zan je kawai ku biyo ni mu tafi garin da zamu je, tunda kuɗin garin kuka biya.
Dole.
Dan saboda haka mu mun biya.
Aka biya muku dai kai.
Eh.
Sai kuma ku san ma da za a kai ku ba.
Ba mu ma san inda za a kai mu ba. Dan saboda haka abin da ya faru shikenan sai muka yi ta kama kafarsa duk inda muka je.
Inna lillahi wa inna Shine idan ku a gurin.
Eh, shine idan mu a gurin, mu ci abinci tare, mu sha ruwa tare. Amma dai farko tukunna mota da ta zo za ta tashi, ni ban san yadda ake wannan ba. Farko dama an ce mu nemi ruwa mai guzurin ruwa, mu sai 25 liters ɗin nan.
Jarka lita 25 kenan.
Ta ruwan kashi shanu.
Abin sai aka ce mu nemo rawani da gilas da wani safa da rigar sanyi dai riga
saboda kurar Sahara.
Eh, saboda sanyi. Ba ma a ce mana kora ba. Don saboda haka shikenan da aka zo kokuwa gurin hawa mota, kawai sai na saya ina kallon mutane. Ana ta wannan, sai wani ce wannan halaba ko ne kai ko? Sai na ce me ya gani? Ya ce kowa yana ta kama guri amma kai kana saye. Kawai sai na tsaya, to ba a taɓa yi da ni ko ban taɓa yi ba. Don saboda haka kawai can sai da kowa ya gama hawa, sannan sai na nemi na hau. Ina hawa aka ce ba fa tafiya za a je ba, za a je a screening ne a nan Nijar wajen ma'aikata, a ɗauki sunaye a ga waye ke da takarda waye bai da takarda, kaji kaji kaji. Na ce a to shikenan. Kawai sai muka shiga, mun tafi kenan. Can ma muka je aka yi mana layi, wanda yake da takarda ga layinsa, wanda bai da takarda ga layin da zai bi. Ma'aikatan Nijar suka mana screening, suka tantance mu. Don saboda haka daga nan mu da muke da takarda sai aka ce to shikenan, ku koma mota, ba abin da za ku biya. Wanda bai da takarda kuma ga abin da zai biya.
Daga nan Najeriya shiga ku Nijar kenan.
A cikin Nijar, ba ma daga Najeriya ba. A cikin Nijar din, tunda ai Za a fita daga Nijar ne.
wani an ba ku takardar shiga Nijar. Na'am.
Dan saboda haka direbobi ne suke kai fasinja, ga fasinja na adadin su kaza ne. Zan fita daga nan Nijar zan tafi Libya. Dole sai ka je da motarka ka nuna adadin mutum da ka ɗauka, sannan suwa suke da takarda, suwa ba su da takarda.
Takarda wace ce takardar? Takardar shiga Nijar ce ko ta ina?
Ma'ana karti ta ɗan ƙasa ta Nijar.
Na'am.
Karti ita ake magana. Dan saboda haka shikenan sai muka je aka wannan, bayan an tantance mu sai muka fita aka dawo da
mu. Na da kai na fahimce ka, Nijar ba ta yadda mutum ya fita ba bisa ka'ida ba ko wane ne ya kamata a ce duk mutumin da gani ma a boda an san da zaman sa. Kamar ku da ba 'yan Nijar ba kun shiga an ba ku takardar shaida kun shiga, to wannan takardar ake so a gani a hannunku don ƙasar ta san da zaman ku. Da aka shi ku nuna musu wannan takardar kuma ku da matsala da su.
Wannan tabbas.
To masha Allah.
Haka ta faru.
Na'am.
Akwai takardar da suke bayarwa a yau komin dare ko da daddaren nan ka shiga, za ka shiga kafin ma ka shiga cikin Nijar duk za a sayar da mota kowa ya fito. Kana da takarda, ɗan ƙasa ne kai ba ɗan ƙasa ba ne kai, in ba ɗan ƙasa ba ne kai to zo ga irin takardar da za a rubuta ma, za a ce ma wannan awa 24 ta ƙare aiki, gobe sai an sake ma wata. In ka tafi gaba har ka tafi inda za ka je ka dawo ka fice daga ƙasar. Abin da yake faruwa kenan.
Da kyau.
Wanda yake da takarda in ɗan ko da ba ɗan ƙasa ba ne kuma shi ma ana rubuta mata takardarsa, shi kuma amma kuɗinsa bai kai na wanda ba ɗan ƙasa ba. Misali ɗan Najeriya kenan, idan ɗan Najeriya zai biya 1,000 to ɗan Nijar 500 zai biya. Idan kuɗin Nijar yana da takarda shi kenan ba zai biya ko sisi ba. Wannan takardar ita take ɗauke da duk wani information ɗinsa, duk wani labarinsa da hotonsa da waye shi, su waye kakanninsa, kamar dai national ID card Don saboda haka shikenan bayan an gama wannan screening din sai aka dawo da mu aka ajiye mu cikin gidan wannan agent.
waye shi, daga ina yake, Da kyau.
Ashe ba a lokacin za a yi tafiya ba, sai ma washe gari. Dan saboda haka mu ko muna ta murna za a tashi, za a tashi da daddare, muka yi ta zura ido muka ki bacci mai kyau saboda har murna ake. Dan saboda haka washe gari Eh, za a tafi.
arziki ya zo. za a ci kaji,
Ba ma a ba mu labarin kaji da wani waye da sauransu ba, saboda yanda na ɗauki rayuwa irin ta Najeriya wajen wahala abinci zai nake can ma haka ne. So amma ta nan alhamdulillah suna da wannan ci gaban, an fi ƙarfin Najeriya, an ba wa Najeriya baya ta wannan ɓangaren.
A ci a sha ba matsala ba ce.
A sha ba matsala ba ce, an ba Najeriya baya kuma sakamakon ba ta kai Najeriya arziki kashi ɗaya ba a irin arzikinta. To abin da ya faru, mun zo nan ma da safe ana rigimar hawa mota, ana ta kokuwa, kowa ya shiga mota, na tsaya ina ta kallo. Sai direban ya zagayo ya taba ni ya ce zo zagayo shiga gaba, zo ka zauna kusa da ni. Kawai cikin ikon Allah sai nake ta cewa to alhamdulillah a bayan ake tafiya a haka za a tafi. Kuma yanda ake tafiyar, karka ce wai shiga motar da ake wai a nasa za a zauna, a'a jera ku za a yi a zazzaɓi.
Jera su dai. Ya za a jera hajjari an jera su dai.
So idan aka tayi jera mutane, wannan ya zauna a kawo wani tsakanin kafafuwarsa, sai an yi layi biyar a yi layi hakan nan, in an ga adadin abin da ake so Ya cike.
gurin ya cike.
Sannan
ka ce ba magana ka miƙe ƙafarka ko na ba ana tafiya a takura za a tafi.
Kwarai ma kuwa.
Inna lillahi.
So tafiya kuma ba kaɗan ba. Dan saboda haka ban san haka ake ba, sai naga ana laye wannan mutanen. Ni kuwa na zo na shiga gaba, ya ja ni muka shiga gaba, sai ya ce kai zauna nan, ai kana da nauyi, don saboda haka za mu zauna tare da kai, za ka danne min mota. Na ce to alhamdulillah. Kawai na ci gaba da azkar ɗin da nake yi, saboda sai na ji a raina alhamdulillah irin azkar ɗin da na ta yi, na ce ga sakamakon sanan ya fito. Saboda me da na ta naci da dagiya, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Tun daga in dai ba surutu aka dan shigo min da shi gaba da wani tambaya ba, tun da na fita daga nan cikin gida Najeriya, abinda na ta yi kenan. Bayan in nayi wannan mai tsawo sai na ɗauko wani na ɗora na ɗauko iri iri dai, ba irin wannan ma ban ba. Dan saboda haka tafiya da ta yi tafiya, ana tafiya, ni ko ba na ma gane ana gudu ko ba a gudu, ashe ba ƙaramin gudu ake ba, saboda ya daga gilas. In sanyi ake ya daga gilas, in zafi ake ya daga gilas, ya kunna AC. Idan saboda haka aka je aka samu guri aka tsaya, ina fitowa sai na ganna fes-fes, sai na kalli abokan tafiyata a gigice.
na baya
Kawai na kalli abokin tafiyan nan nawa yana cikin wani yanayi, sai a raina sai na fara cewa ya Allah, Allah kada ka kashe wannan bawan Allah, ni ka bani, Allah kada ka kashe shi, ban san abin da zan faɗa ba. Saboda da na kalle sai nake jin kamar irin, saboda bai saba wannan wahalar ba,
kamar an yaƙi an gama, ya gudu ya gaji.
Kwarai ma kuwa, rawanin ya haka da ya kwance rawaninsa,
duk kun zama buza han ƙarfi da yaji.
Haka yake. Dan saboda haka yana kwance rawaninsa da ya cire rigarsa ya ce Musa, ya ce ai ba zan ma iya magana ba. Ya ce kunne na tun daga kunne na har cikin wannan har cikin farce na da ƙasa.
Inna lillahi.
Ya ce subhanallah.
Diya shi ne ya shiga.
Eh, dai ya shi ya shiga. Dan saboda haka muka yi tafiya mai tsawo, sai ina cikin gaban mota amma sai na ji na gaji, sai na ji to ina ga wanda yake baya.
Gaskiya.
Dan saboda haka sai da muka raka tafiya ta tafiya, ashe akwai wasu abokansa direba, motarsa ce ta samu matsala, yana son an mun je gurin mun cimma gurin, ni ma na dawo baya, shi kuma abokin sai shiga gaban mota.
La ilaha, ai juye da kai.
Dan saboda haka kuma su biyu ne abokan.
Subhanallah.
Muna zuwa gurin sai ya kiran ya ce muna tafiya muna fira dama, ya ce dan Najeriya yake ce mun, sai yake ce min dan Najeriya, kai haƙuri fa, wayannan motarsa ce ta lalace, suka zo suka sai kayan gyara a nan, dan saboda haka zan je na in na ajiye su inda motar su take, sai ka dawo gaba. Shikenan da na koma bayan nan, duk inda aka yi tafiyar kilomita 50 na galabaita na jijjice shi ma.
Daga nan za ka cewa a baya Allah ya masu tara.
Shi ma hankalinsa baya kwanciya, sai ya tsaya kawai saboda ni yake tsayawa, sai ya tsaya ya ce ina Musa, ya kaza kaza, lafiya dai, ba matsala ba matsala.
So da ya san shi daga nan ka san baka san hanyar ba tun farko ya ɗauko ka.
Saboda ya tambayan ka taba bin hanyar, na ce baka taba zuwa ba, na ce ban taba. Na ce ai ni barka jin gaya ma, na ce buɗaɗɗiyar mota ma rabon da na shiga mota buɗaɗɗiya ai tafiya da ni ta minti 20 ko ta minti 30, na ce watakil na fi shekara 10 ko shekara 20.
Subhanallah.
Dan saboda haka ban taɓa yi ba. Na shiga a kawai a yi tafiya da ni a cikin gari ma buɗaɗɗiyar mota na fi shekara 20.
Bari na ɗauke ka shigar kai cikin sahara.
Sahara. To tun daga nan dai duk inda aka yi tafiya mai tsawo har muka cimma gurin, mun isa inda motar su take, amma da muna sauka daga gurin sai na samu guri na kwanta bai bai na baje ne flat, sai na kalli ina ta ashe ni ma kukan daɗi ma nake, sai na kalli waɗanda suka fi na shan wahalan suna nan.
Su sun daɗe suna shan wannan wuyar, kai da ka sha ɗan kaɗan.
Wahala. Sannan ya ce Musa shikenan kalas, yanzu kan dawo gaba. Ai kawai yanzu Eh, an sauke su, kaga motar suna tare da su ma za mu tafi.
an sauke su.
Na ce to shikenan, masha Allah, alhamdulillah. Muka yi ta labari ne da ƙarshe sai ashe ban san ba ma shi zai shiga da mu cikin Libya ba. Akwai iyaka da ake zuwa boda tsakanin Nijar da Libya, nan ne iyaka wanda in ka zo gurin ma'aikata za ku yi bankwana da na Nijar, sannan daga nan kuma za ku shiga ma'aikatan Libya. Su ma ga direbobin da kuma za su karɓe mu su shiga da mu Libya. Sai yake fahimtar da ni yake cewa ai mu da kake gani mu ma wayan mu iya cikin Nijar ne yanzu, wayan mu ya ƙare. Me dalili? In muka shiga cikin ƙasar can mu ma walakanta ma za su yi, amma su ƙasarsu ce.
Don saboda haka su za su karasa da ku har inda za ku je, ku kwantar da hankalin ku, kakka damu Musa kaji, amma kai haƙuri ba zai saka a gaba ba, shi wannan suna da wuyar sha'ani. Sai na ce oke, haka ne, to shikenan, babu laifi, babu laifi, kakka damu, ai na jira ɗin wannan bayani naka. Sai ce amma ka samu gurin zama mai kyau. Shikenan, tun daga nan direban can yana zuwa sai muka kwashe kamu, ya ce duk mu sa a motarsa. Shi ma wancan motar da ya sauke ya zo da mutane daga Libya za a tafi da su Nijar, shi ma ya karɓe su ya dawo da su, suka sa Aka yi masa juye.
Aka yi masa juye shi ma. Shi ma yawan nasa juyen.
Eh, dan saboda haka daga nan muka tafi, sai na ji daɗin zama a wannan motar sakamakon ba mu da cikowa. Direbobin da za su koma an rarraba mu, wannan kowane gari za ku je, to ku shiga wannan motar, ku wa'annan wani gari za ku je, gashi nan ku yi layi ku shiga wannan motar. Sai muka samu saukin cankoso, ba mu da yawa a wannan motar. Sai na zauna kan kujerar nan da akwai wani kamar teburi na katako, kamar benci hakan nan daga ciki ƙarƙashinsa, sai a nan ake ajiye banzina, mai kenan, fetur. Don saboda haka sai na zauna kan nan a tsakiya, na riƙe karfan gefe na mutum, gefe na mutum, don saboda haka ina tsakiya. Sai tafiya ta min daɗi, sai na ji bayan ba ma wahala. Sai ya zamanto saharar da muka fara tarawa ba irin wacce aka bari a baya bane, ba ta da kura da take gigita mutane. Sai na ji yanayin iska ma ya canza. Daga nan sai da muka tafi wani guri muka raka, ya ce yauwa, a daidai nan gurin kowa ya fito. Ya ce a nan gurin muna so, ya ce yana son abu guda biyu. Abu na farko, zai bi da mu ta gaban ma'aikata ne mu biya su da hannunmu, ko kuma dai kowa zai ba shi dinar goma goma. A lokacin nan ni ban san darajar dinar ba, na ce nawa ce dinar 10? Kawai wasu suka ce a 20 20. Ya ce mutane suka ce 20 ta yi yawa, 20. Ya ce to shi kenan, kalas, goma goma. Na ce a bashi mana, direban shi ne abokin tafiya ba. Aka ce kai da Allah baka san sirrin tafiyar ba ne, zai karɓe kuɗin kuma in ya je ma'aikatan ya san su sun san shi, kawai da ya gaishe su ya musu yare shi kenan, ko biyar biyar ne a bashi. Mutane suka ji bada haɗin kai, na ce a daure a bashi, wani ma ya ce a daure a bashi, kenan sai aka haɗa masa aka bashi. Dan saboda haka muka shiga cikin ƙasa lami lafiya, muka je muka wuce ma, yana zuwa ma suka tattafa suka gaisa, shi kenan.
Bai ba sun ba kuma.
Bai ba sun ba. Dan saboda haka kawai
yare ku ne dai kuka salame shi ne ma'aikacin naku dai.
Shi kuma inda kamar yan ba mu bashi ba, wasu daga cikin mu suke cewa wanda suka san hanya suka ce wallahi zuwa zai yi kira wa ma'aikatan ya ce to
masu laifi ne da kuɗi a jikinsu kuma.
Eh, zai ce gashi nan ba sallame shi ba sallame ku. Abin da wasu daga cikin wanda suka san hanya kenan. Dan saboda haka muka
ce ka ɗauka a matsayin amintaccen ka wanda zai tuka kai ka amintacce.
Kwarai ma kuwa.
Shine wanda zai fara zaluntar ka.
Tabbas, dan saboda haka daga nan sai na ce to tunda ku kun san da wannan magana, gwara a bashi a zauna lafiya. Da aka bashi ko shikenan sai aka zauna lafiya. Da ya shiga da mu ya kai mu inda zai kai mu Murzin. A lokacin ni ban ma san inda za ni ba. Sai muka je wani gari, wala Allah sunan garin Tijeri. Da muka zauna a garin nan, ina ga ƙarfe 2 dare ko dai ƙarfe 3 dare muka shiga garin nan. Sai ya samu wani guri hakan nan, ya tusa kan motarsa ya kulle gidan. Aka buɗe wani ɗan ƙaramin ɗaki kamar nan gurin, ya ce duk ku shiga nan. Aka tusa mu, mota guda biyu ne, duk ku shiga nan ku shiru kan kowa ya motsa.
La ilaha illallah.
Dan saboda haka ba mu san yanayin da ake ciki ba kawai. Wasu kuma suka ce a dama ai ba a so a ji shigowar baki, gashi irin abin da ake da sauransu, wala Allah duk a zo a kame bakin, sai a ce me yasa suka shigo a irin wannan lokacin, ko kuma a bisa me suka shigo. Shikenan gari yana wayewa cikin ikon Allah, kafin ya zo mutanen mu ya suka fara fitowa a nemi ruwa a yi waye ko mai alwala ya alwala. Sai Laraba suka fara gifta ta wannan gurin. Wani Balarabe kamar irin ya zo yana ƙare mana kallo, sai muka fara jin mun tsorata, hankalinmu ya tashi. Can sai gashi nan ya dawo da wata Hilux da dabino hakan nan, kamar ka ce cike da dabino, irin buhun algararan nan, ya ebo ya ta ba mutane. Sai na ji a raina da kanmu muke cewa wala Allah ya lura da mu akwai yunwa a tare da mu ke da ya ta ba muka ta cin dabinan nan.
Ba abinci.
Ba abinci, mun kawai abincin ya ishe mu irin wannan muke ci. Dan saboda haka daga baya yana gama raba mana dabinan nan, sai ya koma ya ebo kubza kuma.
Kubzan nan ya zo ya ta raba mana Eh, ya ta ba mu gurasan nan, tunda ba gurasa doguwa irin mai kankan.
Ta ba ku gurasa? Biredi dai.
Biredi dai haka nan. Dan saboda haka da ya bamu bata isa ba, ya ƙara komawa ya ci ko wasu buhuna ya zo ya ta bamu dai, har sai da ya wadatar da mu da ita, kowa ya ji ya ishe shi. Can suna rana hantsi yana ɗagowa, suka direbobin nan suka zo suka ɗauke mu. Suka wala Allah Murzik, sai ga Turumba, sai ga Turumba, sai suka kai mu Murzik. Tun da lokacin ban ma san ina ne Murzik ba, ban ma san ina ne Gatron ba. Sai na ji wasu sun ce ga mun zo Gatron. Daga Gatron ɗin nan muna baranta, wasu suka ce mun zo Murzik. Shikenan kawai ya ajiye mu a wani kango. A wannan kangon nan ga yunwa ga dai galabaita, tun da safe ya fita da mu, sai bayan la'asar muka isa wurin. Iya wannan kubza da biredin nan da muka ci, shi muka yi ta wannan, muka yi ta
Shi ne a cikin ku har lokacin da aka
har bayan la'asar. Bayan la'asar kawai sai ya ajiye mu. Ya za a yi, me zai faru? Kawai bai zo ba, bai zo ba, sai gab da rana za ta faɗi. Kawai sai muka gan shi da wata 'yar ƙaramar mota sabuwa. Sai ya zo ya ce mutum huɗu da kai da kai. Kafin ma dai ya zo tukunna, a lokacin muka yi ta shawarwari, muka ce wannan mutanen ba su da lokacin da za su zo. Mai dabara me ku da kuka san ƙasa kuka taɓa zuwa, me ake saiwa ana, mu je mu nemo mu ci. Sai muka yi ta dabara, mai 5 ya kawo, mai dinar 2 ya kawo, muka haɗa muka je muka so kamar mai komai da yake sai paket paket ake sayar da shi. Muka ce ai bara mu sayo mu dafa mu danci kafin su zo. Daga nan dai mun kawo kenan, kafin mu dora sai gashi nan ya zo da wannan motar. Ya ce mutum huɗu su zo. Muka zo muka shiga wannan motar, kawai sai ya tafi da mu inda zai kai mu. Da ba mu san inda za da bani. Shikenan muna zuwa.
A cikin tafiyar taka da kai wannan mutumin da ya ka bi shi?
Eh.
Masha Allah.
Shi wannan ƙwarai ma kuwa. Shi muka yi ta bi dama. Dan saboda haka ya ce kawai
aka yi sa'a wannan ɗiban hudun da aka hadda shi a ciki.
Eh, hadda shi a ciki.
Da kyau.
Dan saboda haka tunda ta sawa za mu je, sai muka tafi ta sa sunansa bana manta, Malam Hassan, ko ba zan taɓa manta shi ba. Gaskiya mutumin kirki ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Dan saboda haka muna isa garin da muka isa, kawai sai aka juya motar kamar bayan shago ne aka gindaya motar ta sauka daga kwalta, sai aka ce ku sauko. Muka sauko, ina fitowa daga motar nan sai na kalli kawai mutane kamar 'yan Najeriya duk dai ga suna baƙaƙe hakan nan. Na kalli can, na kalli can, na kalli can, daga can ƙarshe sai na ce to ko sai yaushe za mu karasa cikin Libya? Haka ce ai nan ne shine tsakiyar Libya.
Inna lillahi inna ilaihi.
Sai na fara
Da kansa za ka gari da tsari da gine-gine da kyale-kyale da komai.
Sai na fara la haula wala quwwata illa billah cikin zuciyata. Dan saboda haka
can kaga guri sahara ce da kangwaye yana
ƙwarai, he na ji kuma dama ga man taho da yunwa. Can sai na kai minti 5 minti 10 na ce kai, sai na kira wannan abokin tafiyar tawa, na ce ya kamata fa mu tambaya mu ji ina ake samun wani dan abin da ake sayarwa na ci mu ci. Sai na ce mu kira wani daga cikin yan gari. Ina muna tambaya sai ya ce me, ai nan ba a sayar da abinci, ba a sayar da abinci, kawai kakkada mu ku yi haƙuri. Can sai aka ce ku ɗauko kayan ku ku shigar shi ciki. Shi da yake Malam Hassan ya riga ya san gurin, ya ɗauki kayansa ya muka bi shi a baya je ɗakin da ya shiga, mu ma muka shiga. Muna ajiye kayan mu muna zaune can an yi magariba kenan. Bayan magariba sai aka ce bismillah ku fito ku ci abinci. Sai na ji a raina alhamdulillah alhamdulillah. Sai aka ware mana kwano mu uku, da mu da ni da abokin tafiya na da shi wannan wanda muka bi shi.
Ni Mal Hassan.
Dan saboda haka bana manta shi wannan abokin tafiyar ta daga baya yake ban labari yake cewa wallahi je yake ka ba abin masa abincin shi kada ya cinye.
Bai isa ba.
Saboda yunwa kuma ba zai iya cinya ba. Wani ikon Allah da muka fara cin wannan abincin, me zai faru me zai faru, muka yi ta ci abincin nan yake karewa. Ga naman ga abincin, amma sai da muka koshi abincin yana nan da yawansa.
Masha Allah.
Cikin ikon Allah washi gari sai muka fita muka kalli titi ga ana ta wuce a motoci, kowa yana ta zirga-zirga yana harkokinsa. Sai na fara ta to yanzu ya za mu yi, ya za mu yi, ga komai na hannunmu ya kare. Dan saboda haka wayanmu a hanya mun sayar da ita, ya karamar waya kifat irin wannan mun sayar da ita. Ƙarshe dai muka isa bai fi dinar 20 ne a hannunmu ba. Sai na ji a raina to wallahi da inda da kuɗi ni da waza.
Tun anan?
Eh, tun ana sai na sare.
Shi ma ya fara cewa
Ka tambayi kanka kamar mafi yawan mutanen mu da suke fita ƙasashen waje ma, maganar Libya ko Algeria ba, da akwai a cikin wannan teburi a inda ka zauna wannan yanzu a kujerarka, da akwai ɗaya matashin mu wanda ya tashi daga nan Kano ya sauka a Dubai. Bayan ya sauka a Dubai, shi abin da ya fara tambayar kansa bayan ya shiga cikin gari ce shi me ya ma kawo shi. Ka tambayi kanka kai ma me ya kai ka Libya?
Tabbas na tambayi kaina da kaina a cikin raina ba tare da kowa ya sani ba. Sannan da yake magana ta yi yawa, ta yi tasiri a cikin raina, sai ina zaune haka kawai sai wasu waɗanda suka daɗe a cikin ƙasa su ce, "Malam, me kake tunani, me yake faruwa?" Sai ne, "A wallahi ba komai." Ya su ce, "Kai, akwai matsala." Sai a yi ta kwantar min da hankali, kai haƙuri, kai haƙuri.
Ina fatan maka kuka ba.
A ban kuka ba, ai bi iznillahi babu kuka.
Insha Allah.
Insha Allah. Dan saboda haka wannan ya zo ya ce kai haƙuri, wannan ma dan ya kwantar, wani dan ya kwantar man da hankali, a dan zo mu je shago man ka ga yanayin yanda ake kaza ake kaza.
Suna ta janka a jiki, suna ta janka a
ai ta jana a jiki dai. Idan muna zaune muka je bayan mun siyo, tun da lokacin ba a yadda ko da ina da kuɗin na sai wani abu da kuɗi na, komai yi mana ake. Sai da muka kai, alhamdulillah, da muka kai wata 2 ba cas ba as, kuma ba a bari mu kashe wani abu mu.
haka Amma maganar aiki cewa kuna zuwa wasu sun bar aiki sun taho ku za ku karɓi nasu, kaga wannan?
Babu wannan zancen, babu shi ba.
Ya huce, dan fara ce.
Babu, kawai wannan fira ce dan a samu yanda za a sa su su samu karuwar da za su samu
su kai ku kawai.
Eh, su samu
In ka tafi za su samu abin da suke so, in baka tafi ba babu abin da za su samu.
Ba za su samu abin da suke so.
Da haka dabarun tafiya ne za a ce ma ga aiki nan asibi, wata 3 za ka sai mota haka ware kuɗaɗen abubuwa da sauransu.
Eh, aiki iri
To gashi kana wata 2 ma abinci sai an baka.
Tabbas, to alhamdulillah akwai aiki iri daban-daban, amma fa aiki ne ba masu sauƙi ba, aiki ne ja.
Kamar wani aiki?
Jajawar, saboda aiki ne na leburanci. Duk abin da ka je a matsayinka wanda ba ɗan ƙasa ba, kawai lebura ne kai. Sai dai daɗinta in ka je ka iya wani abin da ba su iya ba, to wannan kuma sai ka zama kai ne shugaba a kansu.
Na'am.
Dan saboda haka dole su Ba sa raina ilimi, kuma ba sa raina abin da ka iya ka kware a kansa, dole su kuma su yi ma biyayya akan wannan.
ba sa raina ilimi.
Suna da wannan yanayin.
Da kyau.
Dan saboda haka abin da ya faru a lokacin nan, bayan mun ɗauki tsawon lokaci, wannan ya ja ni jiki, wannan ya ja ni jiki, saboda ɗaki ɗaki ma ake da Allah ɗan Najeriya zo mu zauna da kai mai fira, a zo a zauna a yi ta fira dai iri daban-daban daban. Sannan wannan ko dan wani ya ji matsalarka, wannan ya ji matsalarka. Daga ƙarshe sai bayan aga na fara samun nasuwa, na fara kwantar da hankalina, saboda a lokacin haka kawai wata ran ba na manta muna zaune muna cikin ɗaki masu aka kira ma aka ce ga wani balarabe ya kawo sadaka, sai aka ga mu ya cancanta a ɗauka a bamu. Kuɗin nan da aka bamu sai take muka raba shi mu biyu. Sai na ce wannan darajar ta kai kamar nawa ne, tunda ban san nawa ba ne. Daga lokacin ana ce min kaza ne, na ce a to in dai haka ne bari in bayar da a ina ake tura naira, in bayar da ita ne a tura min gida. Shikenan ina bayarwa aka tura min.
Ya kai kuɗin ya kai nawa misali?
Kuɗin duka duka bai fi naira 5,000 ba.
Amma sai kai sha'awar ta ka turo gida.
Eh, sai na ji Saboda ban taɓa turo da komai ba.
saboda baka taɓa turo da komai ba.
Na ce ni gwara in zauna a haka tun da dai zan ci na sha, amma ban san halin da gida suke ciki ba. Ban fara tura musu na zauna ban da komai.
Ya salam.
Daga nan me zai faru? Sai ya zamanto bayan na fara samun nasuwa, sai aka fara fira da ni, me ka iya, me kake sha'awar yi? A irin aikin sana'ar hannu ka iya, ko leburanci kake sha'awa, ko kuma a aikin muhalli kake buƙata, ma'ana shago ko kuma na wani kamfani ko dai na mazara. Sai Eh, na ce wallahi kun ganin nan ba abin da na iya, ban iya aikin ƙarfi ba, ban iya wani sana'ar hannu ba.
na gidan gona. La haula wala quwwata.
Dan saboda haka ba abin da na iya, ba zan ƙarya ba, amma dai duk abin da aka sa ni zan iya yi.
Dole, saboda babu yanda ka iya.
Eh, shikenan sai wani ya ce to zaka iya mazara? Na ce zan iya. Sai wani ya taso da gure sai a'a kakku ba shi maza, ya ce wallahi Malam Musa da Allah karka yadda ka yi aikin mazara, sanyin nan kaza kaza kaza, baka jin an fara sanyi a kake ji.
Aikin gidan gona.
Eh, aikin gidan gona. Ya ce na ce wallahi zan iya. Ya ce za ka kai rantsuwa? Na ce zan iya, bai ba zan iya ba. Na ce mutane ne suke, aka ce mutane ne suke. Na ce ni ma mutum ne zan iya yi. Sai ya ce ya ƙara jana gefe, ya ce can fa mazara kaga sanyin da ake a cikin gari.
Can fa za ka tashi tukunna da safe ka kasa taɓa komai, komai ya daskare ya zama kankara saboda sanyi. Na ce to bar mu je mu jarraba. Shikenan.
Baka dai karaya ba.
Eh, ban karaya ba. Aka nemo Balarabe ko mutumin kirki, ya daɗe yana neman ma'aikaci amal. Shikenan ana kiran
Sun ƙi zuwa amma kai kace zaka.
Eh, dan saboda haka ni kaɗai na yadda zabi. Muna zuwa Balaraban nan muka fara tafiya da shi, sai fara man larabci. Na ce ba fa na ganewa. Abin da ya faru sai yanda na ce ba na ganewa irin larabcin da yake ce min, ya fara dai da shi na smack, sai na ce ya ƙara cewa shi na smack, sai na ce sai na ƙara dai ɗan kasa kunne, na kasa fahimta. Daga ƙarshe nake ji
Za ka je aiki amma baka san harshen sa ba, bai san naka ba.
Kawai sai na ce masa Sai na ce wallahi ana la astati'a takallam bi hadha al-lugha.
Irin bebe za a yi kawai.
Kawai sai ce a ke, sai ya ce ƙara faɗa mu ji. Sai ya ce to kai a ina ka iya wannan larabcin?
Ya faɗa maka.
Kawai sai ya canza ya daina wancan ya dawo.
Sai ya dawo maka da fasaha larabiyya.
Sai na ce to alhamdulillah, ya ce to shikenan. Kawai sai ya ja mota muka fara tafiya. Muna fara tafiya ya je ya fara nuna min gonakansa. A raina ban buɗe baki na yi magana ba, amma a lokacin nake cewa wallahi wa'annan da su Allah madaukakin sarki yake magana da su a cikin Qur'ani ba da mu ba. Da na kalli irin gonakan da Allah madaukakin sarki yake buga misali da su cikin Qur'ani, sai na ce to gashi nan su suke da irin wannan gonakan, ba mu da irin wa'annan.
La ilaha illallah.
Shikenan.
Ko za ka yi Hamisu Musa Sidi ka taimaka.
Saboda haka shikenan
sai akwai kayan daɗi a cikin gonar.
Ba abin da
Lambu na alfarma.
Lambu na alfarma, duk abin da kake buƙata.
Da su inibi da su tufa.
Ana tufa da
Allahu akbar. Hamisu Musa Sidi ya fara kada kai. Ba komai, ka samu masa dinya a Lahadin Makole. Zai je ya samu dinya. Eh.
Dan saboda haka kullum samara da zaka ga irin nau'in bishiyoyi, 'ya'yan bishiyoyi akwai. Kuma duk inda ka je ɓangaren sai ga kamar shi ne kawai a cikin gona. In ka tafi ɓangaren wannan kuma sai ga kamar shi ne a ciki.
Ko ine malayana a jibge ga
Dan saboda haka kawai muka je daga ƙarshe sai ne tunanin irin in muka fara aiki ne aiki za mu dawo tare da shi cikin gari. Sai da safe ya ƙara kai. Kawai sai ya je aka nuna min wani ɗaki hakan na aka ce akwai mutum biyu suna kwana a nan, ku zauna da su. Sai na ce to Hausawa ne, na ce Aswadin, ya ce eh kulla Aswadin, ya ce jama'a Nijar, lakin jama'a Nijar, tunda ya san ni ɗan Najeriya ne. Shikenan sai suka dawo kuwa aka haɗa da su muna gaisa da su, suna kallo na suka ce kash, yanzu su wanda ya kallon sama da ƙasa ya ce wannan kyanta mahalli ba mazara ba, mahalli.
Su da kansu.
Eh, su da kansu suka ce wallahi
abin da koka maka da shi kafin ka taho, su suka ƙara koka maka.
Eh, dan saboda haka idan kukan da suke min kawai suka ce wannan da mahalli ya fi dacewa gaskiya ba da mazara ba. Shikenan aka nuna min daga ƙarshe abin da ya nuna min sharar gona da manjagara. Irin jarara ta bi gurin nan, tarakta ta farɗe wuri hakan nan, ciyawa gurin sun dan fitar taso. Sai ce nan gurin yana so ya tunani ya ga me zai shuka a gurin nan, tun da feshi ne ba wai ruwan sama ake ba, akwai rashasha da take raba ruwa hakan nan cikin Eh, to abin da ya faru, muka yi aiki kwana ɗaya, kwana biyu, tsawon aikin kwana 3 da ne ina wannan aikin.
take fesa ruwa.
Bayan kwana 3, kwana 4, sai mun fahimci juna da ragowar ma'aikatan nan, sai ya zamanto ma'amala mai kyau, mu ci abinci tare, mu kwanta tare, mu fira tare, kowa ma ya ji baya son rabuwa sai lokacin aiki. Daga ƙarshe abin da ya faru, bayan kwana 5 kawai sai ya kawo wani sabon ma'aikaci. Na ce yawwa alhamdulillah, dama aiki iya mana yawa a gurin nan, haka yanzu za mu samu daɗin ƙarin aiki. Kawai shi ko sai ya zo ya samu yake cewa ai yanzu wannan aikin gaskiya ban saba da aikin nan ba, kuma ni yanzu irin abin da nake, irin larabcin ma da na iya da kuma irin abin da na iya bai kamata ma gaskiya ne wannan aikin ba, sannan kuma wannan ya fi ni iya aikin.
Shi na aka wani biyu.
Yau ku yi aiki da shi, gobe ku yi aiki da shi, jibi zan zo na ɗauke kan kai ka cikin gari. Na ce Shi da kansa mai gidan gona.
shi da kansa mai gidan gona. Da kyau.
Saboda daga ƙarshe muna zuwa yana fara aikin nan, aikin da ya na rana ɗaya sai na ga aikin da ne na kwana 4 duk Ya yi su a lokaci.
ya yi su a lokaci Shi aikin sa ne ya iya.
Ya iya.
Ya salam.
Shi da ya zo muna magana da shi nake ta mamaki ina kallon sa.
Ya ce wannan aikin wasa ne. Ya ce wani aiki da ya ce wannan kamar wasa yake gani wannan.
Sai shi gonar da ya saba gani ita wahala ce, ya zo gonar lambu, shi ya zo ya ga arziki.
Ya ce Shukar da Allah ya je ya yi da shi da matar Balaraban da Balaraban haka suke wannan shukar kankanar. Ya ce amma a cikin kwana nawa suka shuke duk girman wannan gonar.
La ilaha
Ya ce don saboda kuma a tsugune, ya ce suka fara sai ta kai ƙarshe. Ya ce wallahi shi ma da ta tsorata shi. Mace ce Balaraba, in ta zo ta fara sai ta baka mamaki.
Ai sun gogu da aiki.
Kafin ta tsuguda, kafin ta miƙe ta tsaya, sai ta kai ƙarshen kunya, ta juyo a sunkuye ta ƙara koma, sannan wani ɗan uzurin ya kama ta taya ta miƙe ta koma minti 2 ko minti 1. Don saboda haka ya ce Eh, da gaske suke.
Kasan za su yi abu suna yi da gaske. Ko da misali ko a nan ƙasar Hausa. Mutanenmu na ƙauye za ga cewa sai in za su yi mata sai su ba maza mamaki.
Kwarai ma.
In za su yi ake in ka je gona ka ga mace tana aikin gona a nan ƙasar Hausa, za ga za ta baka mamaki.
Wannan gaskiya Daga ƙarshe sai ya zo ya saman yana ganin aikin da sai ce abin da nake so da kai, zo mu tafi cikin gari.
ne, suna da wannan.
Ni ko ranar da na fara aikin kawai daga lokacin kawai sai istighfari da la haula wala quwwata illa billah. Bana manta ina ga dukkan manjakara guda ɗaya na ce la haula wala quwwata illa billah.
A garin ya kinin shi zai ja ka koya.
Kawai sakamakon irin na ce to ni da ban yi wannan aikin a Najeriya ba.
Kai da aka ce ma zaka zo a wata 3 ka sai mota.
Sai nake
tunanin ka je ka fara ball da ita a gida.
Wannan ƙasar ƙasa ma ba za ta taɓa min kafa ba. Shikenan.
Kuma ga ka a gidan gona.
Daga ƙarshe kawai da ya zo ya kawo ni cikin gari, sai ya ce haɗa kayana zai tafiya bai, ya ce mai lissafi ya kwana 6 ne ko, sai yarga kuɗin kwana 6 nan ya ba. Zai tafi, sai na ce a'a, ai ba haka muka yi da kai ba. Na ce kakkamanta mun yi alkawari, na ce zan daure zan cije duk wahala aikin nan sai na yi wata 5 ina aiki a gurin nan. Me dalili? Ina son na samu kuɗin motar da zan dawo Najeriya. Kai kuma ya mai kwana 6 ka ce ka dawo da ni, to na sani ina zan je yanzu? Sai na ce sai dai in ka nuna min wani aikin, amma ba zan bakka ba. Na gaya Balaraba. Sai ya ta mamaki, yake cewa to yanzu me nake so ya min? Ya ce to da Allah ne haƙuri, zai neme ni bayan kwana kaɗan. Na ce a'a, ai ban yarda da wannan tsarin ba, sai dai in za ka nemi wani kuɗin da za ka ban na ƙara ne kasuwanci. In ya so daga baya in ka neman ina kasuwa sai na bar kasuwar mu da mu ci gaba da mu'amala. Sai ce to kamar me kake tunanin za ka yi? Na ce kawai sai na sai kaji na riƙa soyawa ina sayarwa kawai, tun daga ma'aikata ga baki suna shigowa lokaci kafin su nemi abincin samu, na tabbata zan ciniki. Shikenan sai ce to nawa ke nake buƙatar zai kara mu? Na ce kawai ni in samu 200 mata isha.
A lokacin nawa ya baka na wannan kwana 6?
120 ya ba.
Eh, ka kana buƙatar 80.
Eh, ina buƙatar 80. Shikenan sai ce to zai je ya samu matarsa sai shawara. Ya ce zan zo da safe in neme ka. Na ce ka tabbata? Ce ya tabbata. Kawai da safe sai ga ya zo yana nema na. Ya zo da dinar 60. Sai ƙara ƙara min.
Kaga 180 kenan.
180. Sai na ce to alhamdulillah, wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Da ƙarshe ina shigowa cikin gida na tambayi wannan, ce wannan kuɗin ka ga su 180 sun kai darajar nawa a naira? Sai ce ai wannan sun kai 20,000. Sai na ce to a tura min su.
A wancan lokacin.
20,000. Eh, kai tsaye kawai sai aka tura min. Ana tura min ɗin nan na zauna ban da ko sisi. To dama Magana sai da kaji na soke shi.
ina magana sai da kaji.
Sannan akwai wani dama shi ma wanda muka tafi da shi, shi kuma ban san shi ba, a cikin motar da muka sauka ashe shi yana da sana'arsa. Muna sauka kwana ɗaya biyu kawai sai ya fara sana'arsa, ya soya kaji, ya soya fanke kamar ya breakfast ne hakan da yamma kuma ya dan soya ya farfesun kaji da hanta hakan nan, waɗanda suka dawo daga aiki sarƙa saya. Shikenan sai na ce to ashe wannan ya shirya tafiyar tasa kenan. Daga ƙarshe he nake dan zuwa in na je saya baya karɓar kuɗi na. Sai na ga wannan to daina saya zan. Sai wataran sai na ga yana buƙatar ya aiki mutane, kwastoma sun mar yawa, ya wanke kwano ya Eh, shi kaɗai zai komai.
Shi kaɗai zai komai.
Kawai sai na riƙa kama mar ina dafa mar. Shikenan in ya zo zai tafi itace irin babu kwastoma ba wani abin yi, sai na bi shi mu je mu yi itacen nan tare a bayan gari ne, tun daga mazarori a kewaye da garin. Daga ƙarshe abin da ya faru kawai wata ran sai na ce kawai ka daina zuwa, ni bara in je in riƙa ɗauko ma. Daga nan ha kawai sai zo ya ce min ya yi waya da gida ga wayata.
Ka tambaya me suke buƙata. Dan abin da suke da buƙata sai ce to ba na account number, da na baya sai ya tura min. Wataran ya sa min 5,000, wataran 10,000.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan muna cikin hakan nan, in zan tafi aiki ma sai na ce mai ya za mu tafi aiki. Ina dawowa da na samu wani abu dinar 30 ne 20, sai in zo nuna man na samu kaza, ya ka gani, sai in ce riƙe su. Da na riƙe sannan sai ya ce to ko ya ƙara min wani kuɗin a kai a ƙara samun a gida, yana ce to ka kyauta ai min. Shikenan daga nan a kwana a tashi sai nake taya shi suyan kaji da kyau da kyau, in bana nan ma baya jin daɗi, har sai baya son na ma riƙa tafiya aiki.
Allahu akbar.
Shikenan daga nan kankana ta shigo, kankana ana fara ta kuwa sai na ga tana burge kowa, tana ba kowa sha'awa. Kuma kowa ba kowa ba ne zai iya cire dinar 20 ya je ya sayo ƙwallo guda ya fasa kawai a shanye. Sai na zo na kira shi na ce kaga na yi aiki, na yi aiki ga na samu dinar 10, ko na je na sayo ƙaramin ƙwallo in raba rabi, in shanye rabi sai in sayar da rabi. Sai ce eh in dai za ka iya bismillah. Kawai shi kenan sai na jarraba. Dama na sayar da kankana a Najeriya kafin na tafi.
Ka iya yankanta.
Akalla na iya yanka ta filla filla yadda ya kamata. Shikenan daga nan dai na je na sayo ta, ina raba ta biyan nan, na raba ta dinar dinar, sai aka saya raban. Na ce to raban nan fa, ya ce ita ma yanka ta. Ina yanka ta sai aka saye ta. Sai na ce to ai ban ga ta zama, bari in koma in je in ƙara sayowa. Na haɗa dinar 16. Da na je da 16 nan sai aka ƙara bani katuwa.
Ka samu daga maganar dinar 10 ka samu ta 16.
Eh, na je a madadin aban babba guda ɗaya sai aka ban ƙananu madaidaita na dinar bakwai bakwai. Sai aka ce gashi ɗauki. Ina zuwa na yanka su ma sai na ga na haɗa kusan dinar 30. Kafin dai kafin sallar isha ta sai na ƙara komawa da gudu.
Kuɗi suna ninkuwa.
Ina zuwa Balaraba ya ce me haka ne, ka je ka dawo ka sai ai da yawa mana kana ta ba kanka wahala. Na ce ai ba kuɗi. Ya ce kawo nawa ne a hannunka. Ina nuna mar sai ga dinar 40 ne. Dinar 40 ɗin nan da ya gani sai ya ce to irga waro waɗanda kake so. Yana dubawa sai na ce ya kai nawa wa'annan kimar. Sai yake ce mun kai wayannan 80 ne. Ya ce nawa ne a hannunka? Na ce 40. Ya ce to kawo ka kawo 40 ɗin.
Allahu akbar.
Shi kenan na tafi da su cikin ikon Allah a daren sai da na yi cinikin wajen dinar 60. Sai na kawo masa 40 ɗin ragowa kuma ya suka zama riba ta.
Haka yake.
Eh, washe gari ina fara yanka ta nan da nan ta ƙare. Sai na koma ƙarshe kankanar da take wannan cikin kudurar ni na saye ta gaba ɗaya.
Cikin sanhonsa.
Duk ya na saye ta, kuma shi kaɗai ne mai kankana a wannan yankin. Dan saboda haka tana ƙarewa, mutane kuma sun saba da ita. Ina take, ina take, wallahi ni ma ba ban san yanda zan ba. Haka ba sai na fara buya. Dan saboda haka kowa ta fara kama shi, sai wani ya ja ni gefe.
Sai kankana tana da kyau sosai, tana da kyau.
Eh, mai kyau ce. Dan saboda haka wani buzu sai ya ja ni gefe, wanda alhamdulillah mai gidanmu ne, gaskiya mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Muhammad Titi muke ce mar. Ya ja ni yake cewa abin da nake so da kai, in ɗauke ka in kai ka ko kuma ka je ka siyo kankanan nan mana a gonarta. Sai na ce ai ban san ko ba inda na sani. Ya ce na sani, na san inda zan Eh, dan saboda haka shi ba sayowa yake ba.
A inda shi kansa yake zuwa ya siyo. Ma'ana shi wancan mai gidan yake kawowa ko daga gonarsa ko kuma ya je ya siyo.
Eh, yawwa. Dan saboda haka shi ba inda bai sani ba a cikin ƙasar gaba ɗaya ma.
Da kyau.
Shikenan sai ya ɗauko mota sai kai ni gonar. Muna zuwa sai muka samu balaraban bayanan sai ma'aikatansa. Sai yake cewa me muke da buƙata? Muka ce kankana. Ya ce to kamar na nawa kuke so? Muka ce kawai dai sai mun zaɓa. Ya ce kai ku yi magana nawa nawa za ku sai ƙwallo. Na ce dinar shida shida. Ya ce to ku zaɓa, amma ka'ida ba na nan, ku ɗauki babba ku ɗauki ƙarama ku sarka. Da muka ɗauki adadin abin da muke so muka yi lissafi, ya ce nawa ne kuɗi? Sai ya ce dinar 195. Sai muka ce to ga kuɗi, wa za mu ba? Ya ce a'a mu tafi da kuɗi, zai neme ni kawai.
Shi mai gona.
Shi mai gona a waya kawai muka gama. Dan saboda haka muna dawowa da rigima irin tawa sai na ɗauki wannan kuɗin na ce a tura musu gida Najeriya.
Su ma Najeriya.
Dan saboda kankana ina sauke ta cikin ikon Allah kafin la'asar na fara ciniki, sai na ga na yi cinikin wajen 300.
Na kuɗin kankana.
Eh, sai na ce alhamdulillah, kuma bata kare ba. Na ce
Ka kuɗinsa dai ya koma wancan bawan Allah.
ko yanzu ya zo ina da kuɗin da zan biya shi, sai na samu natsuwa. Shi kuma wannan mai gidan nawa da nake taya shi soye-soye da yau itace, sai ya zamanto Kasuwarsa sai ta fara tangaɗi.
Baya.
Sai yake ganin mutane ma ya zamanto 'yan bana gurin ba sa son ma sayan kayansa.
Allahu akbar.
Dan saboda haka me ya soya, me yake da buƙata, saboda yana da ɗan hayaniya da mutane kaɗan, kuma shi ɗin ma in baya nan mutane ba sa jin daɗi. Sannan kuma in ina gurin muna tare da shi, sai na daidaita kwastoma da alaƙar da za ta tafi daidai, sai a riƙa jin daɗi. Kawai wataran ya ce min, "Malam Musa, ni fa ina son ne tafiya." Don haka su da kansu ka naɗa Malam Musa, ya ji kawai ni fa sunana Musa, bana buƙatar malam da Allah. Wallahi malam ne kai. Shi Balarabe ya ce mu, "Wallahi anta ma anta sheik." Anta ya ce, "La, ana lastu bi sheik," kaza kaza. Dan saboda haka su kuma haka suka min wannan lakabin. Da ƙarshe dai ya ce, "Zan yi tafiya, gurin nan ka riƙe shi ka kula da shi, don saboda haka amma kar ka bar sana'ar da nake yi. Abin da nake gaya ma, da wake da wake, yaji, kanwa da kuka da mame da sauran har goro da namijin goro." Akwai wanda yake kawo masa sare, in ya kawo mar, kamar na ce ma ya kawo masa na 100,000, shi kuma sai ya sayi 150,000, ko ba sai da kuɗi ba. Bayan sati sai ya ƙara dawowa ya karɓi balasin 100,000 nan, sai ya ƙara bayar da na 100,000.
Kullum ne sabata juya ta ake.
Eh, dan saboda haka haka ake. To a lokacin sai na kwashe wannan, sai na riƙa samun damar tura kuɗi mai ɗan nauyi hakan nan gida. Sai na ga kai, ya kamata ne hankali kawai, sai hankali na ya dawo jikina. Na ga wai tukun na wai ya ake tura kuɗi Najeriya nan, neran nan fa na santa, ya kamata na san wa yake tura ta. Ne ta bin diddigi, sai aka haɗa ni da wani Balarabe. Ai wannan in ka bashi kuɗi zai tura kuɗi ne a Sabaha, daga Sabaha kuma sai su karɓi wannan kuɗin, su kuma he su tura, suna da mutanensu kamar guri ne na POS, sai a canza ma a tura ma akawuntin da kake so. Sai ya zamanto kamar in na ba da dinar 100 baya wuce a samun 10,000. Daga ƙarshe da na gano gurin, sai na ga in na ba da dinar 100 a wannan gurin, sai a tura min ya kai naira 20,000.
Wato sai sun ci kusan rabi a kuɗin zirga-zirga.
Sai an ci kusan rabi. Sai na ce to tun da haka ne, to ai kenan daga yau gwara ko yanzu ake buƙatar kuɗi a gidana, gwara a kwana da yunwa har sai na yi ciniki.
Ya salam.
In na tara kuɗi mai kyau sai na kai maktab a tura min sa ba, daga can kuma sai a tura min kuɗi, ya fi min yanda zai masu kwana 2. Shikenan na samu wannan dama, alhamdulillah, na fahimci wannan da kyau. Daga ƙarshe wata ran sai na ga in na ba da kamar alfa dinar, sai na ga abin da za a samu wajen 130,000. Sai na ce to in aka samun kuɗin nan gida zai zamanto gaskiya almubazzaranci. Sai ne ta ƙoƙarin akawuntin wazansa wanda kawai duk lokacin da nake buƙatar 5,000, 10,000 wanda za a turawa
gida shi ma zai iya yi.
Masa waya na ce kai samun. Shikenan na samu wani abokina da na tura mar wannan kuɗin, sai na ce ga 200,000 nan batta akawuntinka, amma kullum ya zamanto kana online, wala Allah da safe ko da daddare ina da gida da abokai da waye, wani yana son 5,000, wani 10,000, wani kaza da sauransu. Sai ya ce baka da matsala. Shikenan muka fara wannan alaƙa. Shi ma na ce duk lokacin da na tura kuɗi in ya kai miliyan 1, kai ma zan ɗan baka wani abu dan ka ji daɗi, saboda ba za ka yi aikin banza ba. Shikenan muna cikin haka, da ƙarshe wataran in ma ba na da kuɗi ina da kayan kuɗi, wata buƙata ta taso min na 20,000, 50,000, da a cikin akawuntinsa zai ce turo da akawuntin da za a sama, ya zamanto ina banka. Na ce to shikenan ka kyauta. Wataran har sai ya sa min 200,000, ni ko da na tashi na samun miliyan 1 ko 500,000 ya ɗauki wannan kuɗin, ragowa kuma sai mai abin da nake so. Sai na ga na mallaki wayata ta kaina, sai na yi downloading ɗin Opay, sai na buɗe akawuntin Opay. Daga nan mutane da suka fara cewa duk in suna buƙatar naira su ce ina ɗan Najeriya, a zo a samu ɗan Najeriya yanzu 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 zai sama naira, kana kai masa ba ɓata lokaci zai sama. Saboda a lokacin akwai masu tura kuɗin da in ka ba su kuɗi yanzu sai su yi kwana 2, kwana 3 ba su tura ba, Bai je ba.
Kuɗin bai je ba.
Dan saboda haka sai suka fara jin labari na, ai ga wani ɗan Najeriya yanzu kana ba shi kuɗi a lokacin zai ma, kana kiran gida za su ce sun ga kuɗi.
Suka yi ta mamaki, sai na zamanto ma kamar abin kallo. Wani sai ya ce wallahi yana so kawai ya ji labari na yana so.
Wato ka zama dai sana'a goma maganin mai gasa.
Kwarai ma kuwa.
Ga kankana, ga kaji da kayan masarufi da yau da gobe ƙasar Hausa da ake shiga da su a ɓoye nan za a kira. Da yake na bugu da ƙari kuma ga canjin kuɗi. Don ga mun riga mun gwagwe lokacin hamun ɗora.